الذهب بالذهب مثلا بمثل يدا بيد، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Sharaɗin ciniki na kuɗi wanda zinari da azurfa su ne jinsinsa a da, yanzu kuma kuɗaɗen da muke amfani da su na takarda su ne jinsi, ya zamanto hannu da hannu, ma'ana babu jinkiri. To na ce idan dai spot trading za ku rinka yi, ya halatta. Sharaɗi na biyu, ya zamanto babu margin. Abinda ake ce ma margin shine idan alal misali kuɗinsu da suke wannan cinikin sun tattara kuɗi, suna da dala 10,000, suna da dala 10,000 da ita suke ciniki. Ta in sun yi ciniki a rana ɗaya bai fi su sami ribar dala 16 ba ko dala 20. To saboda wannan ba za ta kai su ko ina ba, sai waɗanda suke ba su pejin ta yanar gizo, don ai ba kawai za ka shiga yanar gizon ba ne, akwai abin da ke ce ma platform, peji ne wanda za ka yi rijista a baka mabuɗin shiga. To idan ka shiga wannan, shi wanda zai baka wannan damar, to zai baka damar in kana da dala 10,000 alal misali, ka riɓanya ta sau 100. Saboda haka sai ka rinka yin cinikin miliyan 1. Miliyan 1 za ka yi, amma kai dala 10,000 kawai kake da ita. Saboda haka idan a dala 10,000 ka samu dala 20, a dala miliyan 1 nawa za ka samu? 2,000. Dala 2,000 kenan ko? A rana ɗaya ka samu dala 2,000. To haka zalika idan ka tashi faɗuwa, in ka faɗi dala 20, idan ka tashi faɗuwa, alal misali ka yi faduwar a cikin dala 10,000 ka, faduwar da ka yi dala 5 ce, to yanzu faduwar da za ka yi za ta zamanto sau 100, dala 500. To in ka tashi faɗuwa, in ka samu riba, shi wanda ya baka wannan damar kake kasuwanci a platform ɗinsa zai ɗebi kasansa. Yana cewa shi ne farashin da kake biya na amfani da wato pejinsa, amma a hakikatan shi ne farashin da zaka bashi na amfani da pejinsa da kuma na bashin da ya baka, wannan margin ɗin da kai. Dalili, idan kai asara, alal misali kai asarar dala 5 a kan 10,000, wanda in a miliyan ne kaga za ka yi sau 100 kenan, sai zamanto ka yi asarar dala 500. To dala 500 daga cikin dala 10,000 ɗin naka sai ya zabtare ta, shi ba zai ko kwabansa ba zai ciwo ba. Miliyan ɗayansa tana nan, sai ya nemi ka je ka nemo dala 500 ka cika su zamanto dala 10,000 nan tana nan. Kaga kai za ka ɗauki asara, amma shi ba zai ɗauki asara ba. To wannan shine ainihin riba, ainihin riba kenan. Margin trading riba ne. Kuma na gaya musu wannan, na ce in za ku iya forex ba tare da margin ba, to babu laifi a cikin shari'a. Sai suka ce to ai in babu margin ba kasuwancin, ta za a yi ka tara dala 10,000 a ce a kullum sai dai ka samu dala 20 kawai? Nawa za ka samu a wata ɗaya? Dala 20 sau 30 ga baki ɗaya, ga abin da kuma za ka rinka biyansa na kuɗin amfani da fejinsa. Bal waɗansu daga ciki ma ba za su baka damar ka yi amfani da fejinsu na intanet ba sai in za ka karɓi margin, sai in za ka karɓi wannan ƙarin kuɗin. Amma a ɗauka ma akwai wanda zai yadda, don sai da na tambaye su, na ce musu, su masu brokers ɗin da kuke amfani da su, akwai wanda zai yadda ku yi kasuwanci babu margin? Suka ce wani an ce ya zai yadda. Sai suka fito ga hakikatan, ba su ɓoye mun ba, suka ce akramakallah, zancen gaskiya in babu margin babu riba a kasuwancin nan. Ya ce to kwa margin da kuke ci riba ne, margin da kuke ci riba ne, riba kuke bayarwa kuma riba kuke ci. Saboda haka na ce musu ku je ku gani waɗanda suke yin halal forex yaya suka samo maganin yadda za su yi maganin margin. In kun ji yadda suka yi, ku zo ku gaya mu. Har yanzu ba su dawo ba. Kuma ba su da, a nan wajen shugaban ofis ɗin SEC ya zo nan ya faɗa, ya ce ba su da rijista ta SEC, ba su da rijista ta SEC, rijista ta wato hukumar cinikin hannun jari Securities and Exchange Commission ita ce za ta ba ma kamfani dama ya je wajen mutane yana karɓan jari yana.